Shi yasa na daga cikin abin da nake maimaitawa ga 'yan uwa a watan Ramadan, taka tsantsan da maganar social media. Taka tsantsan. Wata kafa ce wadda za ka riski alkhairai da yawa a Ramadan. Yanzu akwai shirye-shiryen Ramadan da yake ta gudana, wadda a Ramadan ta hanyar wayanka za ka iya sauraron tafsiran malamin ƙasan nan duk wadda kake so. Akwai alkhairi ko babu? Akwai shirye-shirye na infaki, akwai shirye-shirye na marayu, akwai shirye-shirye daban-daban na alkhairi wadda za a yada a waɗannan kafafe. Ashe kenan kaga waya tana daga cikin abinda za ka yi aiki da ita wajen moran alkhairan watan Ramadan. To amma ka ji, ka yi taka tsantsan da ɗaya gefen kuma, ka yi taka tsantsan da ɗaya gefen, ka yi taka tsantsan, domin yadda mutanen ƙwarai suka zauna suke shirya alkhairai yadda bayin Allah za su rabauta a Ramadana, a samu darussa waɗanda za su wayar da kan al'umma akan addini da rayuwarsu, yadda za su samu tsira duniya da lahira. To masu haka kuma akwai shedanun da yanzu su ma suna shiri na yadda za su hargitsa bayin Allah, su sa su a cikin sabon Allah a Ramadan. Yanzu duk waɗannan shedanun gidajen TV za ka ga sun fito da sabbin fina-finai wadda za a yi yau da gobe da jibi a Ramadan. Saboda ka ana tahajjud, kana can kallon part 5 ko 6. Haka ne.